Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Wata budurwa wadda take zaune a Saudiyya, wadda ta kasance 'yar asalin ƙasar Najeriya kuma 'yar garin Maiduguri, mai suna wato Diamond, ta bayyana ta kuma fito ta bayyana ra'ayinta a fili ƙarara akan soyayyar da take wa Malam Abubakar Zaria. Sheikh Malam Abubakar Zaria dai wani shehin malami ne wanda ya kasance mutum mai tsoron Allah, taƙawa da kuma wato yaƙana a cikin zuciyar shi. Ya kasance shehin malami wanda yake yin wa'azuzzuka a ɓangaren Izala a Najeriya. Shi dai wannan bawan Allah, shehin malamin nan, ya kasance mutum ma'abocin wato yin nasiha, kiraye-kiraye zuwa ga ayyukan Allah, sannan kuma mutum ne mai barkwanci. Mafi yawanci za ka ga a cikin wa'azuzzukansa yakan sanya mutane wato ya ɗan nishaɗantar da su ta hanyar buga wasu misalai da kuma yin maganganu na hikima tare da kuma yi musu wa'azi a cikin wannan barkwancin domin ya ga cewa ya isar da saƙonsa ta hanyar da ta dace. Wanda saboda haka ne ma dai mutane da dama suke iya bibiyar dukkanin inda wa'azuzzukansa suke samuwa a kafafen sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok da makamantansu. Shi dai wannan bawan Allah ya kasance mutum mai wato tsantsar tsoron Allah, kuma mutum ne wanda bai da son zuciya. Domin a duk cikin wa'azuzzukansa ma za ka ga cewa akwai wato abubuwa wanda suke ko da kai baka tare da shi ta ɓangaren fahimta, amma za ka ga cewa idan ya kawo gaskiya dole ka fahimce ta. So ita dai Diamond tana zaune a Saudiya ne, wadda kuma ta kasance ɗaya daga cikin 'yan matan da suka kasance jarumai a kafar sada zumunta na TikTok. To sai dai kuma jarumar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta fito ta bayyana wa duniya irin so da ƙaunar da take wa wannan shehin malami. A mutum da ya kasance royal model, wato mutum wanda ya kasance duniya tana kallonsa, ya kasance tauraro a cikin al'umma, yakan samu masoya kala daban-daban kama maza da kuma mata. Sai dai kuma ana iya samun wasu daga cikin mata wanda za su nuna mishi soyayya ta daban, wadda ta bambanta da sauran soyayya ta gama gari, ma'ana ta gari duka. A ita dai wannan baiwar Allah, son da take wa shehin malamin ba wani so ba ne ba irin wanda duk wasu masoya fans za su iya yi mishi. Tana yi masa soyayya ne ta aure, ma'ana irin soyayyar da ke tsakanin namiji da mace. Kuma ta yi iya ƙoƙarinta, ta bi dukkan hanyoyin da za ta bi a wajen ganin cewa ta isar da saƙonta zuwa ga malam, kuma cikin ikon Allah saƙonta ya ci gaba da zagayawa a kafafen sada zumunta har ya kai ga makusantan malam inda suka isar da saƙonta. A tun daga lokacin da malam ya samu saƙon ita wannan baiwar Allah, tun daga wannan lokaci dai shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya fito ya yi bayani a yayin da yake gabatar da wasu lakcoci, a inda ya bayyana cewa lallai ya ji ana ta faɗar cewa akwai wata tana nan tana kafe hotunansa, tana bayyana soyayyarta a gare shi, kuma ya bayyana cewa hakan ba laifi ba ne ba. Inda ma har ya kawo misali da cewa a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wata mata da ta zo gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ta tsaya ƙyam, bata ce komai ba na tsawon wani lokaci, shi ma bai yi mata magana ba. Daga bisani ta fara gabatar da kanta, tana tambaya a gare shi cewa ko ta yi. A wannan lokaci dai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai ce mata ta yi ba, bai kuma ce mata bata yi ba, gudun kar ya amince mata aure ya shiga tsakaninsu, sannan kuma kar ya ce bata yi ba kuma mutane da dama su guje ta, domin a matsayin shi na shugaba fiyayyen halitta, da zaran ya ce bata yi ba babu wanda zai iya aurenta. Saboda haka sai ya ja bakinsa ya yi shiru, wanda daga cikin sahabbansa aka samu wani wanda ya gabato ya tambaya, ya Rasulullahi, in baka ciki mu muna ciki, wanda kuma nan take ya sa ya matso. Daga bisani dai ƙarshe aka yi aure da shi. So wannan hikaya a wannan wato kissa da ya kawo Ita ce ta yi nuni da cewa idan mace ta ga mutum tana son sa, ta fito ta bayyana masa cewa tana son sa ba laifi ba ne ba. Saboda haka ya kuma bayyana cewa ba shi ne ya ce yana son ta ba, ita ce ta ce tana son sa. Saboda haka akwai bambancin shi ya ce yana so ko kuma a ce ana son shi. Kuma ya bayyana cewa ire-iren haka suna faruwa a wurare daban-daban, kuma wannan baiwar Allah akan soyayyar da take masa bai yi wani mummunan kalami a kanta ba. A ɗaya ɓangaren kuma ita kanta baiwar Allah, duk da cewa saƙonta ya isa gare shi kuma ta ji dukkan bayanan da ya yi, amma hakan bai sa ta samu wato rauni a zuciyarta akan a manufarta ko kuma ta karaya akan wannan batu. Ta ci gaba da nuna wato son da take yi mishi a fili. Sai dai kuma daga comment section ɗinta akan samu mutane da suka riƙa aibanta ta, suna faɗa mata maganganu marasa daɗi, wanda a wani bidiyo da ta yi take bayyana cewa fi sabilillahi mutane suna so su karya mata gwiwa akan soyayyar da take yaƙi a kai, wanda kuma idan har an karya mata gwiwa ba abin da za ta iya yi illa ta ja baya. To a yanzu dai muna nan muna kallon abin da Allah zai yi. Allah ya zaɓa wa kowa mafi alkhairi da mu da su ɗin gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.